Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Lahadi, 8 ne ko ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1438 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine a bakwai ko bakwai yau, wanda kuma yau shine 8 ga watan 1 a shekara ta 2017 lissafin da ake kira miladiya. Za mu tashi darasinmu na 12 a karatun da muke na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Allah ya sa mana albarka cikin karatun, Allah kuma ya ba mu fahimta cikinsa. A darasinmu na ƙarshe muna cikin bayanin da malam yake na zukata yadda suka karkasa. Bayan ya gama na bayanin zuciya lafiyayya da zuciya mai cuta da kuma zuciya ƙaiƙasasshiya, ya kawo mana aya. Bayan nan ya kawo ya ce fama yulqihi shaytanu fil asma'i min al alfazi wa fil qulubi min ash-shubahi wa shukuki fitnatun li hadaini al qalbayn wa quwwatun lil qalbi al hayy salim. Wannan bayan kawo mana ayar suratu al-hajj ko ya ce li'annahu yaruddu dhalika wa yakrahuhu wa yubghiduhu wa ya'lamu anna al-haqqa fi khilafihi fayukhbitu lil haqqi wa yatma'inna wa yanqad wa ya'lamu butlana ma alqahu shaytan. Dumin wannan za mu tashi hadithin Hudhaifa ne ko? Yawwa, hadithin Hudhaifa hadithi ne mashhuri a sahihi, yana cikin Sahihi Muslim. A nan abinda malam ya kawo mana a cikin wani littafin tsakiyar hadithin ne, yana da akwai magana a farkonsa kuma da wata kissa. Da haka na ga ya fi dacewa mu karanto shi daga masdarinsa na asali, wato daga shi kansa Sahih Muslim ne. Al'imam Muslim asali dai kafin mu shiga hadisin yana bayanin ne yadda shi bana Ibn Qayyim yana bayani yadda fitina, tunda Allah maɗauki ya faɗa don ya sanya wannan abun da shaidan ke jefawa fitina a zuciyar waɗanda akwai cuta a zukatansu, wal qasiyatu qulubuhum. Ai ba ku manta wannan ba. Yawwa, to yadda fitina takan zama a zuciya in ta shiga shine kuma wannan hadithin na Hudhaifa zai kawo don ya tabbatar mana wannan maganar da Allah madauke faɗa a cikin Alkur'ani cewa shubuha da kuma sha'awa suna zama fitina a cikin zuciyar bawa. Yaya wannan abun yake kasancewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi a cikin hadithin Hudhaifa. To hadithin Hudhaifa, al-Imam Muslim yana cewa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair قال حدثنا أبو خالد يعني سليمان بن حيان عن سعد بن طارق عن ربعي عن حذيفة قال. حذيفة بن اليمان shine sahabin wannan hadisi. Kamar yadda muka ji sunansa Hudhaifa, mahaifinsa kuma ana cewa al-Yaman. Asalin sunan mahaifinsa Hassan, ha'un da sinun da lamu, ba Hassan ba, Hasal billah. Asali daga mutumin Yaman ne, yana cikin ƙabilun Yaman, kuma ya zo a lokacin yaƙin Uhudu aka kashe shi, shi mahaifin. Dama kuma ya taɓa kisan wani mutum ya gudo, to kuma a lokacin yaƙin Uhud wasu mutane suka kashe shi, har ba a san kuskure ma'ana aka kashe shi, tunda yana musulmi ba yana kafiri ba. Har ɗansa shi Hudhaifa yana cewa babana babana, ya taho. Kuma a lokacin nan dai Allah Maɗaukaki ya masa dai rasuwa. Hudhaifa ya shahara a cikin maganganun malamai, mashhuri ne cewa shine sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da shi wasu abubuwa da bai gaya wa kowa ba, musamman abin da ya shafi munafikai. Kuma ya masa magana akan wasu abubuwa da za su gudana. Daga cikin abin da ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wannan hadisin na fitina da za ta zo kafin tashin alkiyama. Maganganu dai a kansa suna da yawa. Ya rasu bayan kwanaki 40 da kashe Sayyidina Uthman, kwana 40 daidai, a shekara ta 36 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin manyan sahabbai kuma masu falala, masu kuma matsayi sosai a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan sahabbansa ya ɗauke su da matsayi ƙwarai da gaske. Ba sai mun yi magana mai nisa akan abin da ya shafi tarjamarsa ba, a dunkule kenan. Hudhaifa yana cewa kunna inda Umar, mun kasance muna tare da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Faƙala, sai Umar ɗin ya ce, ayyukum sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru fitan, waye a cikinku ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatar fitintunu da za su auku? Faƙala ƙaumun, sai wasu mutane a wurin suka ce, nahnu sami'nahu, mu mun ji shi ya faɗi wasu abubuwa akan fitina. Faƙala, sai Umar ya ce, la'allakum ta'nuna fitnatar rajuli fi ahlihi wa jarihi, ko kuna nufin fitinar da mutum yakan samu a ahlihi, a iyalin gidansa, ko matansa ko 'ya'yansa, wa jarihi, da kuma maƙocinsa. Wace fitina ce takan faru tsakanin mutum da iyalinsa? Allah yakan jarrabi mutum dangane da iyalinsa ta ɓangaren shiddatul mahabba da za ta sanya shi ya kauce ma addini. Yana tsananin son matar, son matar ya yi masa yawa ta yadda zai sakaci wajen yin ibadar Allah, wajen kusantar Ubangiji, saboda tsabar son matan. Lokacin da ake cikin wani abu na addini na wajibi zai je ya yi, matar za ta iya cewa ita abu kaza take so, kuma sai ya fifita abin da matar take so ya tsaya ya mata, sai bai yi abin da yake wajibi a kansa ba. Wannan menene? Fitina ce. Hakanan akwai fitina ta ɓangaren akasin haka, ya zama mutum ya sakaci wajen kula da haƙƙin iyalinsa, baya ciyarwa yadda ya kamata, baya kuma kulawa, ba tufatarwa, ba ilmantarwa. Wannan ita ma fitina ce. Waccan ta ɓangaren soyayya a wuce iyaka wajenta, wannan kuma wajen tafriɗi da gazawa wajen haƙƙi. Dukkansu dai abin da ke jawo mutum ya zama ya aikata abin da yake mazmumi shine idan ya yi sakaci da abin da yake wajibi ne. Idan ku ba wajibi ba ne, wannan da sauƙi. To wannan ana kiranta fitina. Sannan haka fitinar mutum dangane da maƙocinsa. Wannan ɓangaren ahalihi da mata da yara duk sun shiga. Akwai wanda tsananin sansa ga 'ya'ya, Yakan sa ya ɓata da kowa saboda ɗansa. Wannan fitina ce, ko da gaskiya ko ba gaskiya. Wani lokacin akan yi a zalunci ɗan, zai iya tsayawa, kuma ɗan zai iya cutar da al'umma saboda tsabar san ɗan zai iya zuwa ya kare shi, hatta abun hukuma ba zai iya ɗaukar mataki a kansa ba. Gashi yana cutar da mutane, to amma shine zai je ya belinsa, shine zai je ya kaza ya kaza. Gashi kuwa la'alla ma kisan kai yayi, la'alla ya raba wani da rayuwarsa, ya ji ma wani ciwo, amma saboda tsananin son ɗan ba zai lura da maslahar al'umma ba, sai lura da son ɗansa. Wannan duka ita ma mece ce? Fitina ce. To fitina har yanzu a ɓangaren abin da ya shafi jari, maƙoci, ko Allah jarabe ka da maƙocin da zai riƙa azabtar da kai, zai riƙa cutar da kai, ko kuma wanda shi ma saboda shirin da kuke yi za ka saba ma abin da yake shine daidai. Kowanne dai a kowane ɓangare wajen tafriɗi da ifrati nan ake samun wannan abu ya zama fitina. To ya ce ko wannan kuke nufi shine abin da kuka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya tambaye waɗannan mutane da suka ce sun ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan fitina. Qalu, sai suka ce ajal, ita ce, mun ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Umar ya ce tilka tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqatu. Ai in dai wannan ce fitinar mutum dangane da iyalansa da kuma maƙocinsa, to Allah na kankare ta ta hanyar sallah, in dai kana sallah sawa'un ta farilla da nafila, da kuma azumi farilla da nafila, was sadaqa, da kuma sadaka daga zaka riƙa bayarwa mutane, wannan takan sa Allah ya kankare maka irin wannan fitina da take aukuwa dangane da 'ya'yanka da matanka ko maƙocinka. Walakin sai dai ni ba ita nake nufi ba. Ayyukum sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallama yadhkuru alfitan allati tamuju mawjal bahri. Wane ne wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatan wata fitina, fitinar da za ta riƙa bugun juna irin yadda igiyar ruwa ta teku take bugun juna? Al-Imam Nawawi yake cewa li shiddati 'izamiha wa shuyu'iha. Abin da ke nufi a nan kenan, saboda tsananin wato girman fitinar da kuma saurin yaduwarta. Fitinar da take shiga zuciya nan da nan ta yi tasiri, mutum ya juye daga mutumin kirki ya koma mutumin banza. Wannan fitinar da za ta auku kafin tashin alkiyama, saboda girman fitinar da yawan yaduwarta. Yanzu ku duba irin halin da muke ciki. Malamai da yawa da suka karanta wani hadisi sun ce lalle wannan yantabiqu akan akhir zaman da zai zo. Fitintinin da ake cikin su yanzu, wadda idan wata ta faru yau sai ta mantar da kai abin da ya faru jiya, idan wata za ta faru gobe za ta mantar da kai wadda aka yi yau. Kullum abin da za ka ji ba mai kwantar maka da hankali ba ne, sai mai ɗaga maka hankali. Yanzu ka tambayi komai kuma gashi da saurin yaɗuwa, fitintinu iri-iri. Nan fitinar kar ka tsaye da ita kawai iya ta ɓangaren tashin hankali. Ta tashin hankali da ma wannan kowa daga cikin zai iya ba da labari da yawa a kanta. Kullum ka buɗe kafofin watsa labarai, mai za ka ji? Labarin tashin hankali. Kusan yanzu ma wannan har wata ran nakan ce a ka'idar masu mass communication, in ka tambayi 'yan gidan jarida me yasa ne irin waɗannan labarai, sai su ce ai su dama baƙon abu suke faɗa. Sai a ce me yasa abun alheri zai faru a gari ba za ku faɗa ba, sai wani abu mara kyau? Sai ce ai su baƙon abu da ba a saba ba. To yanzu ya kamata mun saba da yawan jin kisa, ya kamata a ce labarin kwanciyar hankali shine zai zama mana news, ko ba haka ba ne? Da a ce suna son al'umma su zauna lafiya, ya kamata su juya wannan abun ya zama labarin zaman lafiya, ya zama kuma shine abin da za a riga gaya wa mutane. Ina ji ya kamata a ba su shawara ko? Allah ya sa su ɗauka. Kisa ya yi yawan da a kullum kullum ka buɗe kafofin yaɗa labaran nan, abin da za ka ji yau adadi kaza, gobe adadi kaza, adadi kaza, wani har ma ya rufe rediyon. Ni yanzu nan sai in wata 7 ban ji BBC ba. Ba wai don ba na son in ji abu, saboda ba abin da za ka ji in ba wannan ɗin ba. Kuma da yake akwai wata hanyar da za ka ji labarin la'alla ya fi tsarkin da kai kake so ka fahimce shi yadda kake so. Wannan wani abu ne daban.
Kuma sannan ka zo ka duba fitintunu da suke aukuwa na lalacewar tarbiyya, gaggawar ta yi yawa, akwai tsoro a ciki, akwai tsoro a zamanin da muke ciki. Ɗan adam har ya kai matsayin da abin da da ake jin an kashe, an halaka al'umma saboda shi, su liwatsi, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Yanzu har shugabannin duniya a ƙasashe ƙaƙaba wannan abun suke yi, lalle a yi shi a matsayin tsari, a ce sai ma an yi aure. In kuna son a ba ku taimako, to ku sa doka, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Mutanen Annabi Lutu ba su yi wannan abun ba, sukan yi abunsu a ɓoye kuma an san laifi suke yi. Amma har a zo a mai da shi kuma doka, a ce ya halatta a yi haka, wannan fitinar ɗan adam bai taɓa kaiwa irinta ba. Wannan mece ce? Fitina ce. To irin tsananin girman abun, ka ji an ce wani abu ya kai ga har wani ya sadu da mahaifiyarsa, mahaifi da ‘yarsa. Wannan abun tun yana zama baƙo har ya zama jama'a sun san shi. Kuma kana jin abun daga ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sau ɗaya, shikenan sai ka wuce, an manta zancen, ba mai yin komai. Da idan mutum ya yi abun kunya a da, sai bar gari, ko ba haka ba ne? Sai a neme shi a rasa, kunya ta sa ya bar gari. Yanzu fa ya kyamas, yana zaune, kowa yana ganinsa, ba abin da ba inda za shi, kuma an san tarihin wane yayi kaza, wane yayi kaza, duka ba a jin komai. To duk waɗannan suna daga cikin fitintunu. Mu yi karatun, kar mu koma wa'azin mas'alar. To sai tambaye su, waye ya ji irin wannan zance a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala Hudhaifatu, sai Hudhaifa ya ce, fa askata alqawm, sai mutanen suka yi shiru. Askata da sakata duk bi ma'ana wahid. Zai iya ɗaukar, zaka ji kamar an ce askata fi'ili ruba'i, ya zama wani ya ce wani ya shiru, shine askata. Amma nan abin da ake nufi sakata, ma'ana fasakata alqawmu, sai mutane suka yi shiru. Fa qultu ana, sai na ce ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan irin wannan fitina. Qala anta, Ibnu Umar ya ce, kai kaji, lillahi abuk, madalla da babanka, ma'ana da ya haifi ɗan irinka. Haka akan faɗi wannan a Larabci sigar yabo, ma'ana madalla da mahaifinka da ya haife ka. Qala Hudhaifatu, sai Hudhaifa ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa. To ga inda Ibn Qayyim ya kawo mana nan. Mu koma, sai ku koma cikin littafi, mai littafi zai ya bi hadithin daga nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasiri 'udan 'udan, fa ayyu qalbin ushribaha nukita fihi nuktatun sauda, wa ayyu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatun bayda, hatta tasira ala qalbayn. Inda Ibn Qayyim ya kawo hatta ta'uda, akwai riwayar wannan din ita ma, hatta tasira ala qalbayn ala abyada mithli as-safa, fala tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard, wal akharu aswadu murbadan kalkuzi mujakhiya, la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara illa ma ushriba min hawa. قال حذيفة: وحدثته أن بينك وبينها بابا مغلقا يوشك أن يكسر. Babu shi wannan abu ko? Yawwa. To mu koma bayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tu'radu alfitanu ala alqulubi, ana gitta, ana sanya, ana liƙa fitina a cikin zukata, kalhasiri. Eh, haka nan ya ce kalhasiri, riwaya ce, ba matsala. Wanda ya kawo nan ka ardil hasiri, babu matsala. Ya ce ka ardil hasiri au kal hasiri, kamar yadda Ake saƙar tabarma, udan udan, tsinke tsinke, in za ka iya kiransa haka. Kamar idan mutum na saƙar tabarma ko na saƙar mafici, ya yake yi? Kuma ta yanzu ba a yi ko? Zai ɗauko tsinken kaba ɗin sai caka shi a wani wuri ko? Sai ɗaɗɗaure shi, ɗaɗɗaure, sai sake ɗauko ɗaya, sai sake sa shi. To haka abin da ake nufi kenan. Haka ake sa fitina a cikin zukata, wahidatan tilwal ukhra. Abin da ake nufi kenan, a sa ɗaya bayan ɗaya, wannan fitina ta zo, wannan fitina ita ma ta zo, wannan fitina ta zo, wannan ita ma ta zo, wata ta tafi, wata ta zauna. To shine ke nufi da udan udan. In ud abin da ake nufi ba ka ce ice ba, tunda ba ice ba ne wannan dai tsinken guda ɗaya. Ko akwai wani suna da ake gaya masa? Zara zara ɗaya, sala ɗaya na shi wannan abin kaba da ake a saƙar tabarma da shi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, ana liƙa abin tabarma irin yadda idan mutum ya kwanta a kan tabarma ba riga a jikinsa, me yake faruwa a gadon bayansa? Tana zane. To wasu malaman suka ce haka ne, kamar Alqadi Iyad ya ambaci wani, sai wasu daga cikin malaman mu sun faɗi wannan wajen fassarar wannan hadisi, cewa irin roɗi-roɗin da ke faruwa a bayan mutum in ya kwanta a kan tabarma, to haka fitina take liƙuwa a zuciyarsa. Kaga ai ɗan farewa take tana kama jikin. To haka sai ce fa ayyu qalbin, duk wata zuciya da ushribaha, wannan fitina ta ratsa ta, shine ushriba. Ushribu fi qulubihim al-ijla, ay mahabbatul ijl, ma'ana waɗanda aka sanya musu san wannan ɗan maraƙi ya ratsa jikinsu. To shi ma nan abin da ake nufi, duk wanda fitina ta ratsa jikinsa, ta bi ko ina na ɓangaren zuciyarsa, ta kame, ta samu wuri, ta kankama, to nukita fihi nuktatun sauda, sai a yi masa wani ɗigo baƙi. Asalin nukta, malamai suna cewa abin da ake nufi nukta, duk wani ɗigo shine nukta, ko an ce nukta da nunun da ƙafun da ta, ko shine point, dot, dot kenan. To duk ɗigon da za a sanya shi a launin da ya saba nasa, shi ake ce ma nukta da kafun. Mun fahimci abin? Yanzu misali zuciya in tana fara, idan aka sa mata wannan fitina ta kankama ta ratsa jiki, me zai faru kenan? Sai a sa dot guda ɗaya, sai ya zama ga alama an gane ga matsala ta shigo. Shine abin da ake nufi. Nukita fihi nuktatun sauda. Wa ayyu qalbin ankaraha, duk wata zuciya kuma da ta kyamaci fitinar bata karɓa ba, ma'ana kun ga sabanin fa ushriba, fa ushriba an karɓa har ta ratsa zuciya. Yawwa, duk kuma zuciyar da ta yi inkari, ta kyamaci wannan fitina, to nukita fihi nuktatun bayda'u, sai a sa masa ɗigo ɗigo kuma fari, hatta tasira ala qalbaini, ko hatta ta'uda, har zuciya ta koma, ma'ana zukatan su koma ala qalbaini, zukata iri biyu, ala abyada mithli safa. Haka ne ko? Naku ba haka yake ba? Kalbin ne. Riwaya ne ta abin nan. Bari to bari mu je mu karanta tare da ku, shikenan mu ɗauko naku. تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة من بيضاء، حتى تعود القلوب على قلبين، har zukata su koma gaba ɗayan su koma iri biyu. Qalbin aswada, wata zuciya baƙa, murbadan, gurɓatacciya. Almurbad shine fari da ya cakuɗa da baƙi, shine sai zama ruwan toka, to shine murbad, gurɓatacce.
Kalkuzi, kamar kofi na shan ruwa. Ana cewa, ana ce ma kofi alkuz in yana da maqbad, in yana da handle da za a riƙe shi, shine kuz. Kuz kofi. Mujakhiyan, wanda yake a kife, kamar kofin da yake a kife. La ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara, bai san wani abun alheri ba, bai san wani mummuna abu ba, ba zai inkarin wani abu mummuna ba. Me ake nufi da wannan? Alqadi Iyad a sharhinsa yake cewa kofi idan aka kife shi, abu biyu ne ke faruwa. Abin da yake cikinsa ya zube, ko kuma ba za a iya zuba wani a ciki ba. To haka zuciyar da take ta karɓi fitina, alherinta ya tafi, kuma sannan wani alherin daban ba zai iya shiga ciki ba. To kamar yadda kofi in aka kifa shi ba dama ka zuba ruwa a ciki ka sha, to haka zuciya idan fitina ta kan kama ta ratsa ta, to bata san alheri ba, ba kuma za ta iya kyamatar mummunan abu ba. Zai zo yi mana bayani. Sannan sai illa ma ushriba min hawahu, sai abinda aka sa masa ya ratsa jikinsa na son zuciyarsa, shine kawai abinda yake yadda da shi. In ba su abin da ya zo da son zuciyarsa bai dace da son zuciyarsa, to babu abin da wannan zuciya take karɓa. Mun ji zuciya ɗaya, ya ce mana za su zama biyu ko iri biyu. Wa qalbin abyada, zuciya ta biyu ita ce zuciya abyada fara, mithl safa. Kamar nan malamai suka ce ba wai kamanceceniya ne na wata na siffar wannan zuciyar ba, a'a wata siffar ce daban. Ma'ana ba siffa ce ƙarin bayani na abyad ba, kada ka ce fara kamar wani abu safa, a'a, domin asalin safa shine dutse almas, dutsen nan da dutse zaka samu mai santsi wanda an zuba ruwa a kansa zai tafi, ma'ana ba zai zauna ba, in an sa rairayi ma ba zai zauna ba, garai haka yake. To haka wannan zuciyar take, in fitinar ta zo ba za a iya liƙa ta ta zauna ba. Kun fahimci abin? Shine abin da alƙadi ya faɗa. Ka san idan ba wannan ba, in wani abu ne daban ba irin wannan dutsen ba, za ka iya sa, in ba salatab za ka sa ba, in abin tabarma ne kasa to ba zai kama. Yanzu misali idan gadon bayan mutum ne aka liƙa masa tabarma ko ya kwanta a kai, zai bayyana gare shi ko? To idan aka ɗauki wannan abin tabarma aka ɗora akan wannan dutsen, zai tasiri akan dutsen? To ba zai ba. Shine abin da ake nufi da mithl safa, zuciyar saboda farinta ko an sa mata wannan fitinar ba za ta yi tasiri ba. An gane abin? La tadurruhu fitnatun, gashi nan ma ya faɗa, zuciyar da fitina ma ba za ta cutar da ita ba. Ma damatis samawati wal ardu, har tashin alkiyama, har abada. Shine ma'anan wannan ma damatis samawati wal ardu, kamar da yake a suratu Hud, da Allah madauki ya amfani da wannan lafazi, ma'anarsa abada. To wannan iya abin da ke gunku kenan ko? To bari mu karasa nan inda yake wurina. Wal akharu, to nan shi yadda ruwaya ta zo, sai da aka fara faɗin farin, sannan aka faɗi baƙin. Nan yace wal akharu aswadu murbadan kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawahu. Nan ya tsaya. Kun ga yayi taqdim wa ta'khir. Amma da yake a Sahih Muslim shine da na karanto, ya fara faɗin wancan zuciya gare din, sannan kuma ya zo faɗi wannan. Qala Hudhaifatu, Hudhaifa yace wa haddathtuhu, kuma na ba wa Umar labari, anna bainaka wa bainaha, cewa wannan fitinar da nake gaya maka tsakaninka da ita akwai baban mughlaqan, wata ƙofa rufaffiya, yushiku an yuksara, ta kusa a karya ta. Qala Umar, sai Umar yace a kasran la abalak, karyawa za a yi? Kai ƙara faɗa mu ji, ma'ana sake dagewa ka gaya min. Asalin abalak, in an ce la abalak baka da uba, to ba zagi ba ne. Sun ce abinda ake nufi asali idan mutum yana da uba, shi ke taimaka masa wajen bukatunsa, ya fidda shi da damuwa in ya shiga damuwa. Ai ko al'adance idan mutum ba shi da uba komai zai yi, zai dage ya tsare kansa, ya zage dantsansa, ya yi ƙoƙari matuƙa. Don haka suka ce nan abin da ake nufi kenan. Kamar da za a cewa mutum ya dage ya zage dantse, to shine abin da ake nufi. Kamar ya ce dage da Allah gaya mun gaskiya, gaya mun haƙiƙanin yadda wannan matsala take.
Kar ka ɗauke shi cewa zagi ake nufi. Sai ce a ƙasar la abalak falau annahu futiha la'allahu kana yu'ad. Yace ai da za a ce buɗe ƙofar za a yi, to da wata rana za a iya mai da ita a sake rufewa. Amma in aka ce karya ta za a yi, to ko ba za a ta sake mai da azaba, za a sake komawa da ita ba. Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce la, gaskiya ba buɗewa ba ce, yuksaru, bal yuksaru, karya ƙofar nan za a yi. Wa haddathtuhu, kuma na bashi labari, anna dhalika albaba rajulun, cewa abin da ake da wannan ƙofar wani mutum ne, yuqtalu, za a kashe shi, aw ya mutu, ko kuma zai mutu. Hadithan laysa bil aghalit, wannan zance ne nake gaya maka na tabbas ba rudani ba ne, shine ma'ana laysa bil aghalit, lalle na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Khalid, to wannan sai kuma Abu Khalid ɗaya daga cikin marwaitan, wanda shine Suleiman ibn Hayyan, kamar da yake a cikin Sahih Muslim, kamar da ya ambata, ya ce qul fa qultu li Sa'd, sai nace wa Sa'ad, ya Aba Malik, ma aswadu murbad, me ake nufi da aswadu murbad? Qala shiddatul bayad fi sawadi. Har Qadi Iyad ya ce wannan gurin akwai la'alla kuskure ne ya faru, ba a cewa murbad shiddatul bayadi, sai dai a ce shibhul bayadi fi sawadi, shine abin da yake. Yace kuma akwai riwayoyin da suka bayyana haka, kuma shi yafi dacewa. Ma'ana abin da yake fari fari ya kuma shiga cikin baki baki, shine yake ba da wannan kala na murbad, wato gurbataccen launi. Qala, sai ce qultu famal kuzu, me ake nufi da kuzu mujakhiyan? Sai ce ai mankusan, abin da yake aka kife shi. Wannan dai a dunkule kalmomin da suke cikin wannan hadisi kenan. Abin da ake nufi da wannan fitina dai, ko mutumin da ake nufi da wannan ƙofa, Sayyidina Umar ne, shi za a kashe. Sannan kuma akwai mutumin da za a kashe wancan, Sayyidina Uthman. Kuma daga nan aka yi wannan, to kuma fitina za ta zauna a cikin wannan al'umma har tashin alkiyama. Wannan kuma abin shine abin da ya faru tun daga ran da aka kashe Sayyidina Uthman a gidansa, da 'yan tawaye suka zo daga Kufa da Basra da Misra, waɗannan garuruwa uku, suka shigo har gidansa a Madina suka kashe shi. To tun daga nan kuma ba a samu zaman lafiya tsakanin musulmi ba, ake ta tashin tashina, wannan baya bin wannan, wannan baya son wannan, wannan na kafirta wannan, har zuwa tashin alƙiyama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya roƙa a ɗauke, Annabi Allah maɗauke ce a'a, haka yake son ya jarraba mutane har tashin alƙiyama. Shi yasa dan a ga wane ne zai haƙuri da waɗannan fitintunu, ya tsaya kan abin da ya zo a Ƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai jawo zuwa ga fitinar da ta saba wa Alƙur'ani da hadisi ba. Kuma wannan ita ma wata jarabawa ce. To Allah maɗauki muke roƙo ya sa mu ci wannan jarabawa. Maganganun malamai akan wannan hadisi tana da yawa, amma ina so nan mu haƙura mu fahimci iya abin da ya shafi ma'anonin da Malam Ibn Qayyim ya ambata mana a littafinsa, sai mu koma cikin littafi. Amma asali wannan hadisi hadisi ne babba da malamai in suna wa'azi suna yawan kawo shi, musamman abin da ya shafi fitintunu. Fitintunun nan musamman na rabuwar kai da kashe-kashe da ake yi da sauransu da tawaye da irin waɗannan abubuwa da suke jawo fitintunu, duka malamai sukan kawo shi. Kuma akwai sharhohi da yawa da malaman wannan zamanin, musamman saboda irin halin da ake ciki na fitintunu, za ga malaman sunna sun yi maganganu gamsassu da yawa akan wannan hadisi, da haka ba bakon hadisi ba ne. Mu je maganganun Ibn Qayyim mu ƙara samun fa'ida. Malam Ibn Qayyim ya ce fashabbaha ardal fitani ala alqulubi shay'an fa shay'an. Anan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana yadda ake sanya fitina a cikin zukata shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Wannan fitina ta zo a shanye, wannan fitina ma ta zo a shanye. A ka ardi idanil hasiri, kamar yadda ake bijiro da ko ake zaro ko ake caka a idanul hasiri, tsinken da ake yin a tabarma da shi. Wahiya, in an ce idan shine fassara ce taqatuha, kamar wannan sala sala da ake sanyawa na wato abin kaba da ake tabarma da shi. Shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Kun ga ai ba da yawa ake cusa lokaci guda ba ko? Duk yadda mai tabarma yake so ya ko mai saƙar mafici, me zai yi? Dole sai ya haƙuri, ɗaya bayan ɗaya zai sa. Yawwa, in yayi wannan Ya ɗaure shi, sai ya ƙara wani, sai ya ɗaure. To irin yadda ake wannan, haka zuciya take karɓar fitina. Kuma zuciyar nan ita ake fara attacking. Har wani malami ke cewa mutane da yawa suna zaton ido ake fara fitina don shine mai ganin bala'i, ko kunne ake fara fitina saboda shine mai sauraron abin da yake haram. Yace a'a, wannan hadisin ya nuna mana farkon inda fitina take fara dira a jikin mutum shine zuciya. A nan ake auna zuciyar za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba. Karɓar zuciyar ne zai sa ido ya ci gaba da kallo, karɓar zuciyar ne zai sa kunne ya ci gaba da sauraro. Ko ba haka ba ne? Idan ka karɓi fitina a zuciyarka ta sha'awa, ta kallon abin da ba daidai ba, kana sha'awar wannan abu, to daga ka gan shi sai ka ci gaba da kallo, kallon batsa, kallon fina-finan tsirara da makamantansu. Zuciyar ta riga ta samu wannan ciwon ta karɓa, shi yasa za ta ci gaba da sauraro da kallo. Haka nan kuma in an kawo maka giba ko ga waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗen banza, yayin da suka zo maka, in zuciyar ba za ta karɓa ba, ana jin farko me yake yi? Sai ka kashe. To amma in zuciya ta riga ta karɓa, saƙon ya riga ya isa, ush ribaha, abin san abin ya ratsa zuciya, to shikenan kuma sai a karɓa, sai a saurara, sai ka ji ana neman tawili. Ai malamai ma sun yi saɓani akan abin ya halatta ko bai halatta ba. To duk zuciya ta riga ta karɓa ne ake yin wannan. Duk wanda ka ji yana abin da yake ba daidai ba, har mutum yana ƙoƙarin ya kare shi, an gama da zuciyarsa. Sauran abin da yake da bakinsa natija ce ta abin da ya riga ya samu, ma'ana sakamakon abin da ya riga ya zauna ne a zuciya. Allah tsare mu. Sai ce wa qassama al-quluba inda ardiha alaiha ila qismaini. Sai ya kasa zukata yayin da ake gitta wannan fitintunu a zuciya, sai kasa zukatan kashi biyu. Yanzu nan mun koma kashin da ya ambata mana a ciki. Sai ce qalbin, wata zuciyar, idza uridat alaihi fitnatun ushribaha, idan aka bijiro masa da fitina, aka sanya ta, aka liƙa ta, ushribaha, sai ta karɓa kuma har ta ratsa jikinta, ta yadda da ita. Kama yashrabu as-sifinj alma, kamar yadda sponge, shine asalin kalmar larab sponge da muke cewa sponge. Me ma'anar sponge? Soso ko? Amma nan abin da ake nufi cushion, shine shi ma sunansa abin nan sponge da larabci. Cushion dai wannan kamar na kujera, idan ka zuba ruwa yake ba tsotsewa yake ba, to haka shine sponge. Yawa, irin yadda cushion yake tsotse ruwa, to haka zuciya idan fitina ta zo mata haka take tsotse ta, sai ta karɓe ta. Wannan yana cikin kalmomin da Turawa suka samu daga larabci, ba Larabawa ne suka samu daga Turawa ba. Ko malami na Malam Fa Abdulrahim ya yi rubutun wani littafi akan waɗannan irin kalmomin. Na taɓa baku labarin sa wani lokaci ko? Kalmomin da Turawa ko yarukan ƙasashen Turawa suka ɗauka daga larabci, har ya sa littafin suna Europe Speaks Arabic, da turanci ya rubuta shi. Ma'ana ƙasashen Turai suna larabci, ma'ana yana nufin kalmomin da asalinsu a turanci ko a Faransanci ko a Latin, yaruka dai na Europe, waɗanda suka samu asali wasu kalmomi daga larabci. To daga cikinsu akwai wannan ya ambata a ciki cewa sponge, haka ake ce masu sponge. To shi kuma yadda yake tsotse ruwa, haka a wato zuciyar nan take tsotse fitina. Fatunkatu fiha nuktatun sauda, sai a ɗiga mata wani ɗigo baƙi. Fala yazalu yushrabu kulla fitnatin, haka za karanta. Fala yazalu ay alqalbu yushrabu huwa kulla fitnatin, ba yushrabu kullu fitnatin ba, inda mun san na'ibul fa'il din me zai zama, nasaba ake masa ko bayan an faɗi wannan yushrabu, da an ce da babu wannan huwan ko an faɗo an fito da shi fili, a ce an ismi ne ba damiri ba, to shine zai zama ya samu wannan dhamma. Yawwa, maf'uli na biyu shine yake komawa da nasba, maf'uli na farko shine na'ibul fa'il yake zama marfu'i, to babu shi, shine muqaddar, shine abin nan huwa, ai yushrabu huwa kulla fitnatin Tu'rabu alaihi. Ma'ana wannan zuciya haka take tsotse dukkan fitinar da aka gitta mata, hatta yaswadda wa yantakisa, har sai yayi baki, sai ya juye daga fari ya koma baki. Wannan shine ake nufi da intikasi din. Yawa ya koma, ko ka ce a ce masa mankus, ana nufin abin da ke upside down, abin da ke aka kifa shi, samansa ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Yawwa, ana ce masa kuma makbub. Makbub shine akabba Allahu fi wajhihi, ko za a kifa mutum a fuskarsa. Abin nan kamar da Allah madauki ke faɗa cikin Suratu Al-Mulk, afa man yamshi me mukibban ala wajhihi. Mukibban shine dai mankusan. Yawwa, mutumin da yake tafe a kife, shin shine a shirye, au man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yawwa, kun dai gane kalmar asalin ta kenan. To shine wayantakisa, wa huwa ma'ana qawlihi kalkuzi mujakhiya, kamar kofin da yake a kife, ai makbuban mankusan. Gashi ne ya fito ma'anar su ɗaya. Makbuban abin da yake aka kifa shi, mankusan sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Fa idza suwadda, idan ko yayi baƙin nan, ko idan zuciya ta yi baka, wantakasa, ya juye daga asalinsa. Tunda da ai zuciya asalinta mai ce a ciki fari ne. Zuciya mai san alheri, mai san imani, mai san tausayi, mai san karanta Alkur'ani, mai san zikirin Allah subhanahu ta'ala, idan fitina ta yi yawa, fitinar saban Allah, yau aka ziga shi ya zina, aka ziga shi luwatsi, aka ziga shi ya sata, ya saba ma iyayensa, ya zagi babansa, baya son kowa, baya zaman lafiya, zuciya sai ta koma baka. Shi yasa zaka ji ba mamaki mutum yana ƙaramin zunubi a hankali a hankali, kamar da ina ji Abdullahi bin Mubarak nake faɗi, shi asalin duk abin da kake ɗauka na zunubi babba da ake yi, asalinsa daga ƙarami aka fara, ko ba haka ba ne? Daga ƙaramin zunubi aka fara, aka buɗe, sai aka koma babba, ana babba, ana babba, sai ai babban da ya fi kowanne, kuma har a koma shirka. Sai ka ji na farko mutum daga ƙaramin zunubi yana yi, yana yi, yana yi, ya koma babba, sai ka ji ya koma kisa. Ka ga mutum ya raba ɗan adam da ransa ƙyamas da shi, ba jin komai. Yanzu wani idan gawa ya gani ba zai iya bacci ba, wani kuma saboda zuciyar ta ƙaiƙashe zai iya sa wuƙa ya yanka ɗan adam, bai ji komai ba. Saboda mai ya daɗe yana yi, zuciyar ta riga ta zama baƙaƙirin. Allah tsare mu. To shine shi wannan wanta kasa, idan ya riga ya kife ya juye, urida lahu min hataini al'afataini maradani, shikenan sai a gitto masa kuma da wasu cututtuka guda biyu. Daga wannan bala'in biyu sai kuma wasu cututtuka guda biyu, mutaramiyani ilal halaki, ai muta'addiyani ilal halak, waɗanda suke kaiwa zuwa ga halaka. Shine mutaramiyani, masu kaiwa zuwa ga halaka. Ma'ana abin da yake nufi nan, har yanzu muna zancen zuciya ta farko wadda ta karɓi fitina, ko za mu zo kan ɗayan. Ita wannan da ta karɓi fitina, da aka gitta mata ta karɓa, ta tsotse fitina, ta yadda da ita, har ya zama ana ɗiga mata, ana ɗiga baki, ana ɗiga baki, har ta koma baka wulik baki ɗaya. To me yake gudana? Ana samun bala'i na cututtuka guda biyu yana zuwa mata. Menene? Ahaduhuma, ga su cuta ta farko da ake samu a zuciyar da ta zama irin wannan, wato ta juye, ishtibahul ma'rufi alaihi bil munkari. Sai ka ga aikin alheri ya cakuɗe, ya rikice masa da mummunan aiki, har ya kasa ganewa wai abu kaza mai kyau ne ko marar kyau ne. Saboda yawan yin abun, yawan laifi yana sa mutum wata rana sai kaga yana ta neman masa ma'azir, yana neman masa ƙofofin, to me zai hana a yi, me ma dan an kashe wani ma me da ko kafin ya samu ya kai irin wannan matsayin wajen saban Allah ba zai iya faɗin haka ba. Ko sai kaga cewa yana abin aikin alheri da mummunan aiki sun cakuɗe masa, ya kasa gane wanne ne wannan, wanne ne wannan. Zuciya ta lalace. Fala ya arifu ma, to shi ake nufi da fala ya arifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Wannan fa ba shine ake nufin mutum ya kira abin da ba daidai ba daidai, wannan ba a zo kansa ba. Matakin farko shine da daidai din da ba daidai ba sai su rikice, ya kasa gane wanne ne, ya kasa rarrabewa tsakanin abin da yake daidai da abin da ba. Yanzu dan Allah, mutumin da yake yana da karatu, mustaqimi ne, akan hanya yake, Yana ganin abu ya gane shi, in alheri ne ya karɓa, in mummuna ne ya ƙi karɓarsa. Wannan shine mai zuciya lafiyayya, za ta yi masa hukunci, ta taimaka masa wajen bambancewa da fayyacewa da tantancewa tsakanin abu mai kyau da abu marar kyau, ya karɓi mai kyau ya guji marar kyau. Wannan zuciya tana nan a ɗabi'arta kenan. In ko zuciya ta zama ta munana, to sai ya zama cewa tana kasa iya sa hajizi, ma'ana iyaka, demarcation ɗin da ke tsakanin mummunan abu da kyakkyawa, sai ya kauce, sai su cakuɗe masa, sai kasa ganewa menene mai kyau, menene marar kyau. An fahimci abin? To sai ke cewa a wa rubbama, zai yiwu ma kuma istahkama fihi hadha al-marad, wannan cutar za ta kankama sosai, ta kama ƙasa sosai, ta kama zuciyar, hatta ya taqida al-ma'rufa munkara. To ga wannan na biyu yanzu ya zo, har sai ya juye ma ya zama abin da aka san shi mai kyau ne sai ya ce mummuna ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kuka sani fa abin alheri, shi sai ce wannan ai ba kyau. Wal munkara ma'rufan, abin da yake kuma mummuna sai ya mai da shi abu mai kyau. Was sunnata bid'atan, wal bid'ata sunnatan, wal haqqa batilan, wal batila haqqa. To haka zuciya za ta koma, sai ya zama cewa ya koma ya ɗauki sunna ya mai da ita bid'a. A zuwa ta fama da shi ga abin da yake suna yanzu mai ake ciki yanzu, halin wannan fitinar mun shiga cikin ta ko ban fita ba? Kana sunna, kana tabbaka sunna a rayuwarka, kana son ka yi rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar ka irin ta annabi kake so kai, karatunka kullum kana so ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah ka haddace sifatu salatin nabi, an ruwaito maka, har faɗa kake kana jin zafin wani bai sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Azumi haka, zakka da aikin haji da komai da halaye, har halaye so kake ka zama irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake abubuwansa. Amma a wurin wasu kai ne maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum zaka ce sallallahu alaihi wasallama ya kusa sau 100, ba ma zaman salati ba ne wannan. Yanzu ko karatun nan da ake ana faɗin manzon Allah, kowa zai ce sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma abun wani kai ne mai fitina, kai ne maƙiyin annabi. Saboda me? Abu ya juye a zuciyarsa, ya juye fa ba a zuciyarka ba. Shi abin da kake ɗauka shine sunna, shi a wurinsa shine bakon addini. Saboda abin ya juye masa, abin da ya tashi yana gani iyaye da kakanni, shi abunsa shine asalin addini. In ka ce masa ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai in iyaye da kakanni ne na annabi ai yafi dadewa. Sai ce ka kawo masa addinin marasa kunya, sabon abu. To wannan zuciya ce ta juye. Abin da yake sunna an mai da shi bid'a, abin da yake bid'a an mai da shi sunna. Ka ce ba za ka yi maulidi ba, a ce ba ka san annabi, tare da cewa maulidin nan shine sabon abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi taron sa ba, sahabbai sun fi kowa san manzo Allah, amma ba su taba taron maulidi ba. Amma kana faɗa sai shiga kun ji makiya manzon Allah. Wannan shine intikasi. Allah raba mu da intikasi. To wannan abubuwan haka suke ce wal haqqa batilan, mutum ya ɗauki gaskiya ya mai da ita ƙarya, ce wani ai ba haka ba ne, ƙarya ce. Wal batila, ƙaryar kuma ya ɗauke ta ya ƙanƙame ya maƙalƙale ya ta faɗa yana kare ta, ya mai da ita haƙƙan, ita ce gaskiya. Saboda me? Zuciya ta juye, tunda ta saba da bid'a, ta saba da sabo, an sa mata ɗigo, an sa mata ɗigon, ta juye ta manta, ko kuma saboda jahilci. Dama ɗayan abubuwa biyu ne, ko jahilci ko son zuciya. Allah tsare mu. Athani, cuta ta biyu da za ta bijiro wa zuciya irin wannan, bayan an samu ishtibahul ma'rufi, ko cakuɗewar ƙarya da abin kirki su juye su koma a kasa gane su tsakaninsu da mummuna, ko kuma abin har ya kai ga a ɗauki mummuna kyakkyawa, kyakkyawa ya koma mummuna. To abu na biyu ko cuta ta biyu shine tahkimuhu hawahu ala ma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya hukunta son zuciyarsa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A kawo maka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ga yadda annabi ya addini, ga yadda ake kiran sallah, Ga yadda ake azumi, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Sai ya ce shi abin da zuciyarsa take so shi zai yi. Ga kuma hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje shi a gefe. Ka ce masa a karanta littafan hadithai, ya ce a ba ruwansu da wannan, sai dai karanta wani abin daban. Wannan ma yana karatun kenan, ba ruwansa da rayuwar manzon Allah sallallahu, ba ita yake so ya sani ba. Wani in kaga ya damu da ya san ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai ranar, sai shekara in maulidi ya zagayo, shine kawai za a karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce gashi an yi kaza. Mai bin sunna kuwa a kowane lokaci cikin koyon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Haka ne ko ba haka ba? To mutum ya wannan kuma misalai kawai nake bayarwa, akwai abubuwa da dama da za su shiga ciki. Duk inda mutum zai fifita son zuciyarsa ya gabatar da shi akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, abin da ke cikin Alkur'ani, abin da ke cikin hadithai, to wannan cutar ta riga ta kankama, ta wato kame zuciyarsa, ta ratsa jikinsa. Shine wan qiyaduhu lil hawa, ya zama cewa ya jawo zuwa ga son zuciya, wattiba'uhu laha, ya kuma biyayyarsa ga son zuciya din. Wa qalbun abyad, to mun ji wannan mummunar zuciya ko bakar zuciya, ga yadda ga irin cutar da take samunta. Ko riƙe cututtukan guda biyu, da wanne da wanne? Rikicewar cututtukan nake faɗa. Ita aswadu murbadan din, ita wannan ai sunan zuciyar ce, siffar zuciyar ce. To irin cutar da take shiga zuciyar guda biyu ce: ishtibahul ma'rufi bil munkar, abu na biyu kuma tahkimul hawa ala ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Abun kirki ya rikice da mummuna a kasa ganewa, abu na farko kenan, cuta ta farko. Abu na biyu kuma a zuciyar son zuciya ya zama shine a gaba a wurin mutum sama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To lokacin ya kusa ko? Saura minti nawa? 5. To ko mu bar shi sai kar mu fara ɗayan, insha Allah sai darasinmu na gaba. Mu rere wani abu da muka ji daga cikin wannan darasi da zai amfane mu insha Allah. Kullum kamar yadda nake ambata mana, 'yan uwa musulmi, wallahi muna tattauna wannan ne ba dan komai ba, sai mu kanmu asali mu gyara kanmu, zuciyar nan ta zama yadda Allah yake so. Ba kawai in ana zancen laifin wani ba, a'a, mu kanmu kowa ya duba yadda zuciyarsa take. Yana karɓar gaskiya saboda ita ce gaskiya, ko yana karɓar gaskiya saboda ta dace da abin da yake so? Yana da wani abu da ya ajiye a zuciyarsa, in an zo masa da irinsa ya karɓa, in aka zo masa da saɓaninsa ya ƙi karɓa. To wannan zuciyar akwai matsala a cikinta. Kada ka bari zuciyarka ta zama irin wannan, a ɗiga mata, a sake ɗigawa, a sake ɗigawa, tun ana ɗiga ɗigon baƙi har ya zama zuciyar gaba ɗayanta ta juye gaba ɗaya ta zama baƙa, ba ta san alheri ba. Yanzu irin halin da muke ciki, mutane da yawa, in ka duba wani gefen kuma akwai wasu mutanen da ba abin da suke sha'awa irin a daina sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsu baya so a ce a yi abin nan irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Suna nan wasu a rubuce-rubuce yi suke, kullum aka ce a gyaru su ba sa so a gyaru. Ta ce ai zamani ne ya zo mana da abu, to a bar mutane mana, dan me za a da mutane? To har yaushe me ya rage ne dan adam din, me ake masa? Ya ba wa kansa yanci dan adam ɗin nan, ya fifita yancin nan nasa akan komai. Abin da ake ce ma yancin dan adam ɗin nan, an zo an kakaba wa mutane har ya fi dokar Allah, ya fi abin da Allah yake so, ya fi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Motsi kaɗan ana kaza sai a ce yancin dan adam. Dan adam ba shi da yanci, yancin da ake ce ma mutlaqin yanci. Babu wani dan adam da zaka ce masa abin nan yana da free, yana da freedom, freedom din kuma absolute freedom. Ba mu da absolute freedom. Akwai freedom amma kuma yana da ƙaidi, tunda mu bayi ne. Yanzu wanda ke sunansa bawa ko a mutane a ce ba wannan bawan wane ne lokacin da ake da bayi, yana da absolute freedom? To ballantana bawan Allah, sai shi ne zai taka dokar Allah ya karya ta, ya abin da ya ga dama, kuma yana nan ba mai taba shi. Sai ce ƙungiyoyin yancin ɗan adam sun ce kar ai kaza.
Mutum ya zo ya zagi Allah, ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar 'yancin adam sai a kare shi, ai yanzu zamani ne na kare ra'ayi. To wannan abubuwan Allah fa ba zai bar mu mu ta zama lafiya da irin waɗannan abun ba. Dole mu sha wahalar su. Da haka mu koma mu gyara zukatan nan. Babu abin da yake buƙatar a gyara shi irin zuciyar ɗan adam. Mu kuma mu ɗauki kanmu a matsayin likitoci, da tausayi, da jin ƙai, da rahama, da kama hannu, da nasiha, da zaman alheri. Da haka za ka gyara mutane, ba da faɗa da tashin hankali ba. Shi ma wani abu ne da ke sa mutum ya kasa gane abin da kake talla. Allah maɗauki muke roƙo ya kyautata mana zukatanmu. Allah ya sa mu samu qalbin abyad mithl safa. Allah kada ya sa mu samu qalbin aswada murbadan kalkuzi mujakhiya. Allah maɗauki ya taimake mu akan fahimtar addini daidai wa daida, bisa adalci, babu wuce iyaka, babu gazawa, irin yadda ya shi ne manhajin ahli sunnati wal jama'a, manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah karɓi rayukanmu a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.